Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku yi kira kyauta da wayarku ko da babu layi a ciki. Ma'ana babu layi babu data, za ku iya kira kyauta. Amma wannan kiran zai iya kasancewa kada nisan ku ya wuce mita 100 tsakanin juna. Saboda haka wasu za su ce, to meye amfanin wannan kiran? Wannan kiran yana da matuƙar amfani. Misali kamar a filin ƙwallo, yanzu filin ƙwallo kun ga filin bai wuce mita 100 ba, ƙa'idarsa kenan. Kaga idan wani yana can gefen, wani na can gefen, za ku iya kira kyauta misali tsakaninka da kai da shi. Sannan kuma har da video call ma wannan application ɗin yana yi. To me za mu yi a gaba? Sannan ko a makaranta, misali kuna cikin makaranta, wannan na wancan aji, wannan na wancan aji, za ku iya tattaunawa tsakaninku. Za ku yi video call kowa ya ga juna duka kuma a kyauta. Shi ya sanya na ga ya dace in nuna muku yanda ake wannan abun. Kun ga yana da matuƙar amfani kuma akwai sauƙi. Kuma kiran nan unlimited ne, ba shi da iyaka. Kyauta ne, za ku yi ta magana ba ko da babu SIM a cikin wayan nan naku. Idan da SIM ma a ciki, zai aje SIM ɗin a ciki, zai aje SIM ɗin a gefe ya ba ku dama ku yi magana, ku yi abin da kuke so, kuma za ku iya ku yi video call ku riƙa ganin juna ta kowane lokaci yanda kuka ga dama. Kuma ba wai don kun aje wayar yanzu ba zai yi wannan ba. Sannan application ɗin yana buƙatan cewa ko da za ku iya tura mutane sama da 100 ku yayata application ɗin, kowa ya samu ya amfana. To duk wanda yake da shi, in dai ka buɗe za ka iya ganin shi kuma ka kira shi ku yi magana kyauta. Abin da za ku yi da farko shine za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku misali kamar haka. Bayan ka shiga cikin Play Store ɗinka, abin da za ka yi nan wajen searching, sai ka zo ka bayan ka shiga wurin searching, bayan ka shiga cikin wurin searching kamar haka, sai ka zo ka rubuta P2P offline call, gashi nan a sama. Misali idan ya zo, kun ga yadda application ɗin yake. Wannan shine fuskan application ɗin. Misali kun ga yadda yake, wannan shine logon application ɗin. Application ɗin bai daɗe ba, saboda haka ba mutane da yawa kansa, amma sama da mutum 100,000 suna amfani da application ɗin saboda amfaninsa. Nauyinsa kuma duka duka bai wuce MB 7 ba zuwa 8. To abin da za ku yi, sai ku zo ku danna install. Idan ka danna, sai ka installing ɗin shi. Na biyo abun daki daki ne domin ku amfana. Amma kada ku manta fa da Allah, idan sabon zuwa ne kai ko ka manta ba kai mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, da Allah ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media domin su ma su amfana. Idan kuna da ƙarin bayani ko kuma wani tambaya, to ku yi mana comment, muna sauraron ku. Yanzu dai kun gani yana installing. Idan ya installing, sai mu je in nuna muku yadda abin. To kun ga yanzu misali ya gama installing. Bayan ya gama installing, shi ma sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi kamar haka, kun ga yadda fuskan application ɗin yake. To sai ku ja shi zuwa hannun hagu, kuna jan shi kamar haka. Kun ga zai nuna daga nan ƙasa ga wani wuri nan wurin da ya ba da alamar tick, sai ka zo ka danna tick a kan shi. Misali bayan ka danna, to zai ce ka sa suna, ka ba application ɗin suna, saboda idan wani yana da shi, shi ma sunan nashi daban, yanda za ku fahimci juna a lokacin da ka tashi kiran shi. Ma'ana mun sani, bari mu sa ma wannan suna Abubakar. Kun gani? In ka gama, sai ka zo ka danna OK. Misali nan gurin sai ka bashi dama, ka bashi permission, sai ka bashi dama ya buɗe. Yanda duk kuka ga na ku bi shi daki daki. To abin da za mu yi yanzu, bari mu kashe data mu gani. Bari in kashe data na in gani. Yawwa, na kashe data. To yanzu abin da ke akwai yanzu, abin da ke sai ya ce ku enable ɗin WiFi. Misali sai ka buɗe WiFi ɗin wannan ɗinka. Idan ka buɗe WiFi, zai baka dama sai ka wannan ɗin shi. To ka ga nan gurin zai zo nuna yana alamun yana searching. To bari mu ga ɗaya wayar ita ma. Ita ma wannan wayar abin da ya kamata, kun gani nan gurin kamar haka.
Wannan ɗaya wayar ma shi ma za ka zo, misali za ka zo ka shiga ciki kamar haka, sai ka shiga cikin Play Store, ka shiga cikin Play Store kamar haka. Shi ma idan ka zo cikin Play Store ɗin, abinda za ka yi searching ne, sai ka zo ka rubuta, misali shi ma za ka zo ka rubuta P2P call wannan, shi ma za ka install ɗin application ɗin, misali kamar haka. Gashi nan yana installing. Kada dai ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all, domin zai bada dama da zarar mun ɗaura bidiyo a sanar da ku. Yawwa, gashi nan yana installing, ba girma gare shi ba application ɗin dai, kamar yadda na yi a wancan ɗayan, haka shi ma wannan ɗayan za ku yi, saboda duka wayoyin gaba ɗaya ana buƙatar kowacce ta samu wannan application ɗin. Sannan idan ka ɗauka, za ka iya tura ma wayoyi da yawa wanda cewa za ku iya mu'amala da juna gaba ɗaya. Yanzu kamar haka, gashi nan yana installing. Yanzu dai yana installing, gashi nan yana installing. Ya danganta yanayin storage ɗin wayar naka. Application ɗin bai daɗe ba, amma yana da matuƙar amfani. Ba wai maganan voice call kawai ba, zai har video call yana yi. In kuka yi amfani da shi, za ku ga cewa za ku iya amfani da shi ku video call. Muna installing ɗin abun, muna bin abun daki daki ne domin duk ku fahimci abin da muke nufi. Shi yasa muke bin abun daki daki, kuma ku bi tsarin yanda muka yi domin abun ku tabbatar yana aiki. Application kuma za ku iya zuwa, idan kuna so ku gane wasu bayanan application, za ku iya zuwa ƙasa ku karanta komai da komai, ku ga yadda tsarin yake don ku fahimci yadda application. To, kun ga a haka yanzu ya gama installing. Abu na gaba da za ku yi, sai ku zo ku danna open shi ma kamar haka. Za ku danna open. Idan kuka danna open, kun gani, zai kawo ku wannan fuska. Kun gani, idan ya kawo ku wannan fuskar, me ya kamata ku yi? Sai ku zo ku riƙa ku ja shi, ku riƙa jan shi hannun hagu, kuna jan shi hannun hagu kamar yadda muka yi wannan ɗayan, haka za ku yi. In ya kawo shi, zai zo ya nuna muku wannan alamar tick ga yana a ƙasa, sai ku danna akan shi. Idan kuka danna akan wannan marking ɗin, kun gani, to abin da ake so shine nan gurin, kamar yadda muka yi a ɗayan, za ku zo ku sa suna. Misali ku sa ma application ɗin suna, saboda idan mutum an neme ku za a gane wane ne. Sunan da kake ra'ayi da shi zaka sa. Misali, bari mu gani, mu sa Abdul. Kun gani? To nan gurin sai mu sa Abdul. Kun gani, kamar haka. Kun gani, a mun bambanta sunan saboda ku gane abin da muke nufi. Sai ka danna OK. Ka gani, nan gurin sai ka bashi dama. Ka gani, ka danna allow. Nan ma ka sake danna allow kamar haka. Ka gani? Kaga yanzu muna da miss call. Yanzu misali bari mu kira da wannan kuma mu gani. Gashi nan, kun ga yanzu waɗanda suke online. Yanzu bari mu gwada mu gani. Kun ga za ku danna haka, idan za ku yi voice call sai ku danna misali kamar haka. Kun ga gashi nan yanzu muna kiran nan gurin, sai ku yi accept. Ka gani? Yanzu kaga yana connecting.
Kaga yanzu muna da miss call. Yanzu misali bari mu kira. Yawwa, misali kun gani kamar haka. Misali kamar haka. Yanzu bari ku gani. Kun gani yanzu gashi nan yayi connect. Abun yayi connecting. To yanzu matsalar, kun gani yanzu gashi nan kuka lura ga yanan ya nuna yana kira gold stock and wifi. Kun gani yanzu kira yana shigo, voice call only. To kun gani? Ta wannan hanyar za ku bi ku kira kyauta ba tare da kun samu wannan ba. Ina da ɗan matsala a wannan wayar shi ya sanya, amma kuka bi wannan hanyar za ku ga abun ya yi muku daidai abun da nake nufi. Saboda haka wannan hanya ita ce za ku kira kyauta.